بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Can ne. Can ne. To, ku gyara mana wannan abin da Allah. Duk ku gyara. Na'am. Ci gaba.
Kamar yadda aka saba, muna karanta tambayoyi.
Shikenan. Ci gaba, ci gaba.
A ban sani ba ko tambayoyin jiya za mu karanta ko kuma sabbi na yau. Malam, da wani za mu fara?
Bismillah. Na jiya.
A cikin tambayoyin jiya, mai tambaya ta farko yana cewa, "Malam, assalamu alaikum, da fata an sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. A tambayar da yake yi shine, idan limamin su yana jan sallar tarawihi kuma raka'a biyu yake ya sallame, shine yake cewa idan an sallame ya tashi zai kawo raka'a ta biyu, sai ya sake sabuwar niyya ko kuma niyyar da ya tun a farko ta wadatar?"
To, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai muna son mu yi uwa sanarwa mai muhimmanci dangane da wannan karatu mai albarka. A in kun lura, tun da muka fara karatun nan muna da matsalar sauti, yayi sama yayi ƙasa. Sai nake bincikan 'yan kwamitin da aka ɗora wa kula da sautin wannan tafsiri, inda a shekara dai sau ɗaya ne ake yi. To sai suke gaya mun gaskiya babbar amplifier da muke amfani da ita mai nauyi babban ta lalace. An yi, an yi, an yi a gyara, ta ƙi gyaruwa. Don haka asali yanzu ƙaramar amplifier ne ake amfani da ita, ba ta iya jure wa nauyin karatun. Shine ma nan makota cikin mutanen unguwa da suke nesa suka aiko jiya ake mun magana cewa ba sa jin karatu bana, saboda kullum yawanci da matansu suna ji. Sai nake bincika, sai aka ce a gaskiya amplifier ma sai an yi addu'a za ta ƙarisa, a yi sallar juma'a da ita, a yi hamsu salawat da ita, a yi komai da ita. Ainihin amplifier da muke tafsiri da ita daman a da a duk shekara sau ɗaya muke amfani da ita, da mun gama tafsiri ajiye ta ake, to ta mutu. Don haka cikin taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala na ganin za mu yi amfani da wannan dama da wannan tafsiri da muke a cikin watan nan, insha Allah za mu sai sabuwar amplifier na a gurin nan. Insha Allah za mu nemi taimako, za mu sanar da ku da kuke zaune a nan da wanda suke jiyo mu a nesa a duk duniya gaba ɗaya, da mazanmu da matanmu, sai mun haɗa kuɗin da za mu sai wannan amplifier ta naira 1,100,000 insha Allah. Kada kuɗin ya baku tsoro, za mu yi ta neman taimako sai an tara kuɗin nan in Allah ya so yadda. Don haka muna sanar da duniya, muna sanar da masu sauraron wannan karatu su saka sadaka jariya wajen ceto wannan karatun da kuma taimakawa iyayenmu mata da suke cikin gidaje daga nesa jiyo karatun nan, da ma waɗanda suke zaune a nan, a samu sautin a yalwace, kada a yi shi a matse. Insha Allah za mu siya amplifier 7000 mai abinan 7,000, ita ce babba mai nauyi, za ta iya ɗauka daga nan sauti har Billiri. In ka danna daga nan har Gombe ma in iska ta kada, in Allah ya so yadda. Mutanen jihar Tukur kam dama sai dai mu rage sauti mu ba su haƙuri, mu ce ku yi haƙuri kawai sai mun gama karatu. Da haka daga yau na buɗe ƙofa ta neman taimako na sayan wannan amplifier ɗin insha Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan tafsiri namu na Masjid Ansar. Ni a matsayina na wanda nake ba da wannan karatu na ba da gudunmawar naira 100,000 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Zan tsinduma shi a cikin ga account nan, ga account na Masjidul Ansar Kumo, Masjidul Ansar Kumo, account number din a 0015802273, Jaiz Bank. Zan maimaita, Jaiz Bank, Masjidul Ansar Kumo, 0015802273. A saka gudunmawa don mu sai wannan amplifier, da wanda zai sa 1,000 da 2,000 da 3,000 da miliyan 1 da miliyan 2 ko miliyan nawa ma aka sa dai, muna da aiki a masallacin nan da yawa da muke da buƙata. Wannan kujeru da nake zaune a kansu, wani bawan Allah ya hango su daga wata ƙasa nesa yake, ina jin yana Dubai ne. Ya ce, "Malam, kujerun nan naku sun yi shekaru, sun daɗe ana ta yi." Na ce, "Wallahi yan ranka ya daɗe, haka aiki." Ce da Allah a canja su, a je Gombe a je a nemo su. Muka je Gombe muka nemo, da ƙyar aka sayar mana kowace ɗaya naira 150,000. Yanzu wannan 300,000 ce. Alaramman nan da kaga yana ta walƙatawa haka, yana haka, akan 150,000 yake juyawa. Ni ma akan 150,000 nake zagayawa. Haka kurin wani bawan Allah yana bin karatun nan a wayan nan. Wannan bawan Allah shine Tolban Kaltungo. Allah ya saka masa alkhairi, wanda ya gina makeken masallacin nan na garin Kaltungo in ka zo wucewa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya bashi lada, Allah kuma ya biya shi da aljanna, kuma ya ci gaba da taimakawa musulunci da musulmai. Don haka ga akawun namba nan na wannan masallaci namu, Masjidil Ansar Kumo. Don Allah ya yi ƙoƙari a zuba kuɗin nan zuwa gobe jibi, mu tura mutum daga nan mu biya shi kuɗin mota ya je Kano ya sayo ta, ya taho da ita, ya ɗauko ta ƙafa da ƙafa, a zo a jona mana ita, mu ci moriyar ta bana ɗin nan, mu yi tafsiri, mu yi tahajjudi da ita. Don Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa ya gani ko? Kowa ya ji ko? To yan hizba, kowa ya tashi ya zagaya. Yan Allahu Akbar ɗin nan, kowa sai ya ba da kuɗi yau. Ku zagaya, yan hizba, ku tashi. Shugaba sa su zagaya. Eh, a zagaya, kowa ya ba da abin da zai bayar. Allah ya taimake ku, Allah ya ba da ikon taimakawa. Yau za mu ga kabbara ku a cikin hulunan 'yan agaji in Allah ya so yadda. Wanda ya san bayi da kuɗi, idan an zo kansa ya haka, ya kifa kai ya haka, kar ma a haɗa kai da shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Akwai tarin mata ma a can ƙarshe tsallaken kwalta ɗin nan, su ma a ɗan zagaya su ɗan babba da abin da za su ba da. Allah ya ba da lada. Kuma ba mu yadda kowa ya zagaya ba sai ɗan agaji. Yawwa, to ai gaskiya ne, kar wani ya daga hularsa yana bi sabilillah, in an gama mu ji can yayi tsallaken bayan can gidan. Eh, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta farko ya ce, idan an zo ana yin sallar tarawihi, idan an zo ana sallar tarawihi, ba ana yin sallar raka'a guda 11 ba ko 13? To kowace sallah sai an mata niyya? A daman ai kowace sallah ai da niyyarta. Ai menene niyyar? Ai kana cikin sallan ne, kana tashi za ka yi kabbara, daman za ka tuno za ka yi raka'a biyu. Idan kuma haɗewa za ka yi, to shi ma dai za ka saka a ranka cewa za ka haɗe waɗannan rakoyin ne gaba ɗaya. Ita niyyar sallah ba fa furta ta ake yi ba, ba wai Allahumma inni nawaitu kaza wa kaza wa kaza ake ba. Dan kar ka ɗauka cewa furta ake, ba furta ake ba, kawai sawa ake a rai a tuno yayin da za a yi kabbara harama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ganewa da aikatawa. Na'am.
Wannan kuma yake cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah sa ka amin. Tambayar da yi a jiya cewa ya ji malamai da yawa suna magana akan a durƙusa a gaida mutum cewa wannan shirka ne. Sai ya ce shi al'adar gidansu dole yaro ya durƙusa ya gaida mahaifinsa. Hasali ma idan bai durƙusa ya gaida baba ba, baban ba zai amsa gaisuwar ba. Don haka shi kuma wannan abin ya ɗaure mishi kai. Malam yake so a bashi mafita. Allah ta'ala ya ma albarka.
Ita gaisuwa da kuke gani, addinin musulunci ya koyar da mu. Qur'ani ma ya magana akan gaisuwa: wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kuma annabi yayi gaisuwa, ya gaida wani, an gaishe shi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. In dai mutum musulmi ne, in dai zai gaida wani, To sai ya duba mai shari'a ta ce idan za a yi gaisuwa. Matakin farko abin da ake shine musafaha, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ka miƙa mutum hannu ya miƙa maka ku gaisa. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi, duk wanda ya miƙa hannu suka yi musafaha da wani suka gaisa, kafin su rabu ma Allah ya yafe musu zunubansu gaba ɗaya. Akwai lada. Sannan in am kalma ne cewa ake assalamu alaikum wa alaikum assalam. Kalmar ina kwana, an tashi lafiya, yaya gajiya, yaya kuke, wannan duka al'ada ce, ba haram ba ne, ba laifi idan an yi na musulunci an yi assalamu alaikum sai a ce ina kwana, wannan ba laifi ba ne. Sannan duk wani sunkuyo da wani zai yi idan zai yi gaisuwa, wannan haram ne. Sunkuyawa, za ka gaida wani, ina gajiya, ina wuni, kamar irin ka ga babban mutum ka dan sunkuya ɗin nan, wani al'ada ce wadda take ta haramun, bata inganta ba, ko in ce bai halatta ba. To ballantana kuma wanda zai durƙuso ya durƙusa wani. Ba a durƙusa wa kowa, ba a naɗe waɗannan gaɓoɓi in za a yi gaisuwa, sai Allah ne in za a gaishe shi a sallah. Hakkin Allah ne a yi mai ruku'i, hakkin Allah ne shi kadai a yi mai sujjada, hakkin Allah ne a yi masa zaman tahiya. Amma in dai gaisuwa ta musulmi da musulmi ne, ko tsakanin uba da ɗa, ko tsakanin ɗa da uwa, ko tsakanin mai gida da waye, ko tsakanin bafaje da basarake, ko tsakanin sarki da talaka, gaisuwa dai assalamu alaikum ne. Idan ya ga dama ya ba da hannu an yi musafa, alhamdulillah. Idan bai bayar ba sai a ce barka da yamma, ina gajiya, bayan yi assalamu alaikum. Wannan ba laifi ba ne a hada da al'ada. Idan yana tsaye ku gaisa a tsaye, idan yana zaune kai ma ka samu guri ka zauna. Idan babanka yana kwance sai ka koma gefe sai ka zauna. In za ka gaishe shi sai ka samu gefe, yana zaune sai ka je ka gaishe shi. To wannan tsuguno da durƙuso da sunkuyo da ake menene? Al'ada ce, al'ada wacce take ta saba wa shari'a. Amma ku bi a hankali da iyayenku, ba su fahimta ba ne, a yi musu hanyar da za su iya fahimta. Kar wani je yaƙi iyayensa, ya je ya faɗa da iyayensa, kar wani ya je ta samar wa kansa matsala a gidansu. Kai yanzu kana zuwa wajen karatu ka fahimta, ka ji aya, ka ji hadisi, ka ji maganganun malamai. To wataƙila babanka bai je ba, wataƙila shi gargajiya yake yi, wataƙila baya sauraron wannan wa'azin, shi iya fahimtarsa kenan. Da haka cikin hikima da cikin dabara da cikin lallaɓawa a hankali sai a rinka canjawa. Ta hanyoyin da za mu canja shine kamar yanzu ni ɗana in za mu gaisa sai in ba shi hannu mu gaisa, ba wani abu ba ne. Mun sallah asuba ya masallaci, ba wa ‘ya'yana salamu alaikum, salamu alaikum, amma ba sa bani, suna jira na sai na miƙa tukunna, don ni ne babba. Babba za ka jira ya fara miƙawa, ba wai ƙarami ya zo ya miƙo hannu ba. A'a, babba shi ne fara miƙawa saboda ya fi ladabi. Kun gane wannan da kyau ko? Ba wani abu ne dan uba ya gaisa da ɗansa. Ƙanina muna gaisawa da shi, yata muna gaisawa da ita, me a ciki? Ba wani damuwa. To amma kuma ɗin ba ku gyara gidanku ba. Tsakaninka da yaronka sai zagi, in ya zo gaishe ka yana nesa kana nesa, ba shi hannu, assalamu alaikum, ya gajiya, ku gaisa da shi, babu komai a ciki, zai ji daɗi ya gaisa da ubansa. Sannan hadisin da Imamu Nawawi ya kawo na cewa idan an yi gaisuwan an rabu Allah ya yafe zunubi, yanzu kai baka so a yafe wa ɗanka? To mu kawo canji, mu kawo gyara. Akwai abubuwa da yawa waɗanda an ginu a kansu na kuskure ne, amma gyara su sai a hankali, gyara su sai me? Sai a hankali. Akwai abubuwan da iyayenka suna yi, ba za yi dare ɗaya don ka fahimci suna kawai ka kore su ka hana su yi ba, ba za ka iya ba, tunda su suke sama da kai, kai kake ƙasa da su. Amma dai wannan ɗin baya nuna cewa daidai ne, kuskure ne, kuma Allah zai maka afuwa dangane da lura da yi da yanayi da kake ciki. Kada ka zo ka ainihin wato samu saɓani da iyayenka kuma su kasa gane sunnar ma gaba ɗaya, kuma su watsar da ita, kuma su suna gaba da sunnar. Allah ya ganar da mu ya fahimtar da mu. Na mara.
To wannan dan uwa shi ma bayan ya yi cikakkiyar sallama da fatan alkhairi ga malam, ya ce malam, yaya musulmi zai yi azumi bisa manhaji na sunna yadda azuminsa zai zama cikakke kuma karɓaɓɓe a wajen Allah, ba kawai dan ya barci da sha ba?
Ka je ka ɗauki hudubar da na yi satin da ya gabata duka akan wannan abin da yi. Ka je ka nemi kaset ko ka shiga shafin mu, na yi bayani dalla-dalla. Ga kada iya tambaya har da wani wai akan manhaji, akan yanda Allah ya ce annabi ya ce. Shine azumin da muke yi mana mu musulmi. Ina fatan kana fahimta.
Sauran ƙarin bayani da fashin baki sai ka je ka bi sharhin malamai. Ba ci ba sha, ba ci da sha ne kaɗai yin azumi ba, akwai abubuwan da shari'a ta hana a yi, duk mun yi bayani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ganar da mu. Ci gaba, malam. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.